Wallahi ranka daɗe, ɓarayi suka kawo hari gidan Alhaji Halliru.
Subhanallah.
Wallahi amma sun kashe DPO Shanono.
DPO gaba ɗaya?
Wallahi sun kashe shi. Dan maganar da muke da kai yanzu ga ni nan matsaye gindin gawar shi. Sun kashe soja ɗaya, sun halbi shugaban sojoji ga ƙawa.
Sarkin malamai, ba mu labarin abun da yake faruwa. Kace an kashe DPO guda a nan Jibiya?
Wallahi ranka daɗe, sun kashe DPO.
Ta haula
Lallai sun kashe DPO, sun harbi shugaban sojoji, sun kuma kashe soja guda, sun tafi da mata Alhaji Halliru.
Yi mana bayanin waɗannan mutane, sarkin malamai.
Wato sun kawo hari ne gidan Alhaji Halliru.
Shi wane ne Alhaji Halliru, sarkin malamai?
Alhaji Halliru wani ɗan kasuwa ne da ke nan garin Magama Jibiya.
To muna je, ci gaba da bamu labari me ya faru bayan nan.
To shine sai da suka kawo hari, shi wannan DPO namu sai ya kai ɗauki da shi da shugaban sojoji. To domin Allah shi wannan ainihin DPO jajirtaccen DPO ne, don mun yi asara gaskiya. Wallahi ranka ɗaya, mun yi asara sosai, saboda mu dai tunda aka ƙirƙiri ƙaramar hukumar Jibiya ko kuma tunda dai aka fara wannan matsala ta tsaro, ba mu samu jajirtaccen DPO irin wannan ba. To shine ya kawo ɗauki wurin. To cikin yarda Allah da ya kawo ɗauki da shi da sojoji, sai suka sun kewaye ɓarayin, cikin yarda Allah sai kuma dai tsotsai ya faɗa dai suka dai harbe shi, to ya rasu.
Sarkin malamai, me sunan shi DPO nan naku ne?
To ni ina ga something Shanono na ji ana kiran shi, ban riƙe sunan shi ba.
Wane ne ya ba da tabbacin cewa DPO nan ya rasu?
Eh, ƙwarai da gaske ranka dai, ai da yawa ma, dan in ban da akwai wanda duk sun bar wurin da haɗa ka da su ka ji ga bakin su, tabbas ya rasu. Lalle sun kashe shi.
Yanzu wani hali ake ciki a nan Jibiya?
To alhamdulillah dai muna cikin hali dai na alhini, saboda dan gaskiya jajirtaccen DPO ne, mutumin kirki ne. Duk lokacin da aka samu wata matsala irin wannan, da shi da sojan nan shugaban sojoji sukan kai ɗauki kuma cikin lokaci nan dai cikin gari. Wallahi ran kai dai.
Amma abin da nake faɗa, wato bayan sun zo sun yi kawo wannan hari sun fice, su 'yan bindigan sun fice daga garin, yanzu dai ba sa cikin Jibiya.
Yanzu sun fice daga garin, har ma sun tafi da matar shi Alhaji Halliru ɗin. Saboda ai dama kamar yadda na gaya maka farko, ɗauki suka kai. Allah ɗauki suka kai kamar yadda suka saba, in wani abu ya faru an ka kira su to za su kai ɗauki, to ɗauki suka kai.
Amma banda shi DPO akwai wani wanda aka ji wa rauni ko wani abu ya same shi?
Eh, akwai shugaban sojojin, an ce an harbe shi ga kafa, sannan kuma an ce an kashe soja ɗaya.
Sarkin malamai, wannan abun zan iya cewa wato kaga dai Jibiya dai a jihar Katsina take.
Eh.
Eh, wannan garin na Jibiya jihar Katsina yake, kuma kan iyakar Najeriya Da jamhuriyar Nijar.
Najeriya da Nijar ba. Wannan gaskiya ne.
Shin wannan shine karo na farko da 'yan bindiga ke kawo hari Jibiya ko kuma sun taɓa zuwa garin?
Ai ranka daɗe, suna yawan kawo hari, suna kawo hari kuma ana daƙilewa. Kamar yadda na gaya maka can baya, tun da aka fara wannan matsala ta tsaro, Allah ya taimake mu ya ba mu DPO jajirtacce da kuma shi shugaban sojojin. To a kawo hari irin wannan su je su daƙile, to sun yi gaskiya yana da yawa. Illa wannan dai ne Allah ya kaddara mashi shahada, dan shahada za a kira shi, dan ya kai gudunmuwa. Da dai mai fatan Ubangiji Allah ya ji kanshi da rahama.
Wato ma'ana akwai lambar waya da in wani abu ya faru sai a buga masa waya sai ya garzayo ya kawo ɗauki.
Ai ni kaina nan ina da lambar wayar shi wadda in wani abu ya faru in kira shi in shaida mashi. Ni kaina nan ina da lambar wayar shi wanda da ka ji kyas ka kira, in Allah da za a kawo ɗauki. Wallahi mun yi asarar DPO. Sai dai fatan Allah ya rahamshe shi.
Sarkin malamai, kace bayan sun yi wannan aika-aika kuma sun tafi da akalla ko mutum
Mata shi sun tafi da mata shi Alhaji Halliru ɗin ba.
Eh.
A da gaske.
Ba mamaki zuwa an jima ko gobe su kira suna buƙatan kuɗin fansa kenan.
A da gaske, lalle alal hakika ai sukan yi wannan, sai su dan ba da lokaci kamar kwana ɗaya haka ko yini sai su kira. Dan in banda na barorin ma da na haɗa ka da shi Alhaji Halliru ɗin.
Wataƙila an jima in ka samu zuwa wajensa ka haɗa mu da shi mu yi magana.
Ba laifi, in kana buƙata insha Allah nan da ɗan lokaci zan iya zuwa sai in haɗa ka da shi.
Amma dai shi yana nan dai ba a taɓa lafiyarsa ba.
Shi Allah ya kaddara ba su taɓa lafiyar shi ba, ya ɗan samu wuri ya ɓoye haka dai, Allah ya kaddara duk ba su dai Dan ga alama ma kamar shi suka so su tafi da shi ɗin dai. Saboda kamar yadda na gaya maka, shi da DPO da shugaban sojoji ɗauki suka kai. Wallahi.
Abun ya faru kamar ƙarfe nawa ne?
Ina ganin kimanin ƙarfe 3 abun da ya faru da 'yan mintuna. Saboda mu dai duk ba mu ji labari muka garzaya ba sai bayan mun gama sallah asuba ɗin.
Bari ina jin wato tambaya ta ƙarshe da za mu yi ga wanda bai taɓa zuwa Jibiya ba, ya yanayin hada-hada da girman garin yake ne?
Wallahi. Na'am. To gaskiya Jibiya gari ne wanda yake mai girma, musamman ma ka san duk gari in ya zama bakin boda yake, to za ka same shi yana da ci gaba, yana bunƙasa. To gaskiya da kaga tsakanin Jibiya da Magama, kaga ai kamar gari ne, gari Magama daban, Jibiya daban. To amma yanzu saboda bunƙasar da take cikin ɗan lokaci ma kusan kamar an kusa haɗewa ma. To shi yasa duk wani abun da ke faruwa yanzu kamar Magama ɗin ma a Jibiya za ka iya ji, musamman na shi wannan matsala ta tsaro na harbe-harbe da an ji shi za ka iya ji daga Magama a Jibiya ko daga Jibiya a ji Magama.
Wannan ya nuna zai wuya yanzu mutane su dinga yin bacci a natse kenan, watakila mutane su za su ci gaba da zama cikin zulumi.
Ai akwai dama nan gari muna da mutane, musamman ita Magama ɗin da Jibiya. Akwai matasa musamman da ma manyan mutane, ni kaina nan ina ciki da babban limaminmu na Juma'a, Malam Jibril Muhammad. To da sauran mutane dai akan tashi da daddare bakin gwargwado a kai wani lokaci haka dai, zuwa wani ɗan lokaci kuma sai kowa ya ɗan je ya ɗan rintsa, kuma wasu kuma sai su tsaya. To bakin gwargwado dai da 'yan banga da kuma mutanen gari an haɗa kai dai bakin gwargwado ana ɗan.
Amma sarkin malamai, ya za a yi mutane masu bindigogi a ce mutanen gari za su iya taron su ko za su iya wani abu idan suka zo?
To ai da yake su ga mafi yawa dai malamai suna ta huɗuba, suna ta shajja'a mutane cewa mutuwan nan dai guda ce. Idan ta taho ko kana cikin ɗaki kwance za ta riske ka. To da haka ka tashi ka kare kanka ma ka mutu wurin ga irin wannan hanya ɗin ka yi shahada. To wannan abubuwan da sauran hudubobin nan da suke ƙara shajja'a mutane, sai mutane ɗin sai su ba da gudunmuwa ta a dai ɗan samu a ɗan a kare gari bakin gwargwado.